Gane abin da ke nufi ko? To yanzu dai mu ga littafin tukunna. Idan kika karanta shi daga nan za ki fara.
Faisal, wace ce wannan?
Yar makarantar mu ce fa.
Na san 'yan makarantar ku ce. Kai yanzu duk lesson ɗin da za a yi ba za ka yi zauna ku yi shi a falo ba har sai ka ɗauke ta kun wuce kun keɓe cikin ɗakinka kai da ita? Haba Faisal, ba ka gudun zargi?
A a a a Hajiya. Zargi ya ƙare a kanki. Ni ba zan ga zargi a kan ɗana ba. Shikenan saboda 'yar makarantar su ta kawo masa visiting sun shiga suna lesson, shikenan sai ki sa masa ido akan me, Hajiya? Akan me?
Dan na ga abubuwan da yake ba su dace da addini da al'adabu ba. Dan shi ne sai na ce masa maimakon ya kai ta ɗaki su yi karatu, ya kawo ta falo nan mana su zauna su yi karatu saboda gudun zargin jama'a.
Wallahi lesson muka yi da ita.
A'a Hajiya. Ba na son wannan dogon bayani, yaro da gidan ubansa abin shi ya shakata. Kaga Faisal, kun gama ko ba ku gama ba? In ba ku gama ba ku zo ku koma, in kun karasa kwa wuce.
A mun gama shikenan.
Kun gama? To ku je abun ku sai ka dawo, kaji? Allah ya tsare sanni kin ji? Je ki sai kun dawo. Ni fa Hajiya ba na son sa ido. Haka kawai ba gaira ba dalili saboda ana ganin Allah. Hajiya, ba na son abin da za mu zo muna kace na ce da ke a cikin gidan nan. Ba na so, ɗa dai ɗana ne, tunda baki haifa ba ba na so ki sa masa ido. In fitsari banza ne kaza ma ta yi. Ehe.
Haba baiwa Allah. Ni ba wai dan na yi mishi haka ba ne saboda wai dan na tsane shi ba ne. A'a. Da al'adarmu da addininmu ya haramta keɓewar mace da namiji wuri guda. Ina nuna masa hanyar tarbiyya ce da zai bi ɗoɗar. Ba wai na nufin wani abu ba. Kuma haihuwa baiwar Allah. Ai ke ma ba rawa kika yi aka baki ba. Eh? Allah shi yake ba da haihuwa ga wanda yake so, kamar yadda yake ba da arziki ga wanda yake so. Haba Hibbatu. Ba ki fahimce ni ba ne. Amma